Mafi munin ƙalubalen da yake gabanka shine rashin sanin addini. Mafi munin, mafi girman ƙalubale da ke gabanka shine rashin sanin addini. Ko kana so ka bi Allah, in baka san addini ba, ta yaya za ka bi Allah? Shi yasa aya ta farko, lamba ta 1 a Ƙur'ani, Allah ce ku tashi ku yi karatu. Ka tashi ka nemi sanin addininka. Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zuwa gare mu da aiki. In an ce manzon Allah, ai abin da ake nufi da Hausa shine dan aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam. To aika ya zo da shi, aika ya zo da shi. Aiken kai ka san aiken? Wani bayan ma bai sanin ba, kuma rashin sanin ma bai dame shi ba, bai dame shi ba. Ya je yana neman sanin abin da kuma ba zai amfane shi ba. Allah ya ce wallahi za mu tambayi waɗanda muka yi aike gare su, su ne al'ummomi. Dukkanmu nan kowa Allah zai tambaye shi akan addini. A tun da aka aiko manzo da addini kan ai kasan ba abin banza ba ne. Wa yawma yunadihim fa yaqulu madha ajabtumul mursalin.
ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين.
Allah ya ce ran da za a kiraye su sai a ce me kuka amsa wa manzanni? Za a tambaye ka abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi, me ka amsa? Su ma manzannin da aka aiko, Allah zai tambaye su aiken da na muku kun isar da shi daidai ko ba ku isar ba? La ilaha illallah. Ƙalubale ne babba, kuma ka tsaya a natse ka kalle shi, ka tsaya a natse ka kalle shi. Na farko dai, tun da aka aiko manzo sukutum da guda zuwa gare ka, kai ka san akwai manufa da ta sa aka aiko shi. Sannan yau kuma kai duk abin da ya shafi manzancin bai dame ka ba, baka san shi ba. Allah ce za mu tambayi al'ummomi, dukanmu nan za a tambaye mu game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aiken da ya zo da shi, addinin da ya zo da shi. Tun a kabari za a fara ma mutum wannan tambaya. Ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce yudu Nuhun yawmal qiyama. Za a kira Annabi Nuhu, ai shi ne lamba na ɗaya a manzanni, shi aka fara aikowa duniya yi wa'azi. Allah ya ce to za a fara kiran Annabi Nuhu. Fa yaqul labbaika wa sa'adaika ya rabb. Annabi Nuhu zai amsa, ya fito ya tsaya. Fa yaqul, Allah sai ya ce mishi hal ballagta, aikinka da na yi ka isar? Fa yaqulu na'am, zai ce Allah na isar. Fa yuqalu li ummatihi, sai a ce ma al'ummarsa hal ballagakum, Annabi Nuhu ya zo muku da sako? Fa yaquluna, sai su ce ma atana min nadhir, ba wadda ya taba zuwa gunmu. A shekara 1000 wa'azi zalla, shekara 1000 shekara 50 ne babu, za su ce bai zo ba. Fa yaqul, Allah sai ce ma Annabi Nuhu man yashhadu laka, to wai zai zama maka shaida a gabana cewa aikinka da na yi ka isar? Fa yaqulu, sai ce Muhammadun wa ummatuhu. Sai ce Annabi Muhammad da al'ummarsa za su mun shaida. Wannan fa manzo ne ake mai wannan tambayar. Mafi abin da za ka ɗauka ka zalunci kanka mafi haɗari shine wasa da karantaswa. Kame da da'awa, kame da wa'azi, kame a'a wani abu ne kamar naka. A'a, kayan Allah ne, addini na Allah ne, da'awa zuwa ga Allah ake yi. Ba dama ka share wani teburi ka ce ka zo ka kare manufofinka. A'a, in kana so ka tafi gidan rediyo. Za a tambaye ka.
In dai wannan da'awa da aka aiko manzanni da shi za a tambaye su, za a tambayi malamai ko ba za a tambaye su ba? Za a tambaye su. Za a tambaye su. Za a tambaye su. So ka ɗauke shi wata hanya ce ta neman yardan Allah. Yana daga cikin mafi tsadar hanya da Allah zai ma mutum arzikinsa shine kira zuwa ga Allah in yayi don neman yardan Allah. Saƙo ne Allah ya aiko, magana ne na Allah, sai ka zo ka naɗe kafa ka ce bari ka gaya wa mutane mai Allah ke nufi. A cikin wannan bayani sai ka saɗaɗo da naka sai ka haɗa ka gaya musu. Akwai matsala ko ba matsala? Magana ne na Allah, kai ma ka yadda maganan Allah ne. Kuma abin da ka ce za ka karanta wa mutane shine bayani akan Ƙur'ani, tafsirin Ƙur'ani ko maganan manzan Allah, sai ka haɗo da naka sai ka sake wa mutane. Akwai damuwa ko babu? To Allah ya ce zai yi tambaya, zai tambayi al'ummomi da aka musu aiki. Duk al'ummar da Allah ya ɗaga manzo a cikinta ya yi kira, to Allah zai tambaye su akan aikin da ya aiko manzon nan. So ka san me ya zo da shi ko baka sani ba, wannan kai ta shafa. Shi da ya wajabta ma ka tashi ka nemi sanin, ka tashi ka nemi sanin. Ai sauran abubuwan rayuwa ai tashi kai ka nema. Akwai wanda ya biyo ka cikin gidanku ya koya ma kasuwa ne? Akwai wanda ya biyo ka cikin gidanku ya koya ma karatun boko ne? Ba kai ka tashi ka nema ba? Kai ka tashi ka nema ka koya. Don me yasa ba za ka tashi ka koyi addinin ka ba? Don me yasa ba za ka tashi ka koyi addinin ka ba? To Allah zai tambayi al'ummomi da aka aiko musu manzo game da abin da manzon ya zo da shi. Shine wa yawma yunadihim fa yaqulu ma za ajabtumul mursalin. Sannan su ma manzanni za a tambaye su. A hudubar ban kwana da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi wa duniya duka, daga cikin jawabansa ya ce wa antum tus'aluna anni yawmal qiyama. Annabi ya ce za a tambaye ku a kaina ranar alkiyama. Yaya na yi kira, na isar muku da saƙo? Yaya na zauna a cikinku? Yaya na yi mu'amala da ku? Annabi ya ce za a tsaida ni ku kuma a tambaye ku, ku yi bayani a kaina. Fama antum qa'ilun. Annabi ya ce me da ku gaya wa Allah? Annabi ya ce ku gaya min in ji. In Allah ya tambaye ku a kaina ranar alkiyama, annabi ya ce ku gaya min me da ku gaya wa Allah. Ƙalu suka ce nashhad annaka qad ballagta. Suka ce za mu ba da shaida a gaban Allah, ka isar mana da saƙon Allah, wa addaita, ka sauke nauyi da ya ɗora maka, wa nasata, ka mana nasiha. Sahabbai suna faɗin haka sai ya ɗaga hannu yana Allah ka shaida, ka ji sun faɗi cewa na sauke nauyi.